A yayin zantawarsa da manema labarai, kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya bayyana cewa kuɗin zai rarrabe zuwa fannoni guda shida: ɓangaren lafiya da ruwan sha, da ɓangaren ayyuka da gine-gine, da makamashi, da kuma ɓangaren ofishin gwamnati.
Majalisa ta amince na gina gidaje 50-50 a dukkanin ƙananan hukumomi guda 36 banda na cikin ƙwaryar Kano, a matsayin irin hangen nesa na mai girma gwamna na bunƙasa ƙananan hukumomi musamman na karkara, domin su ma dukkanin abin da cikin birni yake da shi su mora. Kamar da kowa ya sani, kusan dukkanin ƙananan hukumomi 44 an kusa gama 55 kilometers ɗin nan a yanzu. Kuma yanzu majalisa ta amince a gina wannan gidaje wanda suke masu sauƙin kuɗi, wanda al'ummar mu za su iya samun dama su iya siya su amfana da shi, guda 50-50 a kowace ƙaramar hukuma. Na biyu shine batu na samar da wutar lantarki wanda yake muhimmi, kamar yadda honorable commissioner ya yi magana. Wannan majalisa ta amince ta sai line share babba a hukumar rarraba wutar lantarki, wato KEDCO, wanda kusan abin da aka aminta, kamar yadda kuka sani, a kwanan nan mai girma gwamna ya jagoranci tawaga ta gwamnoni guda uku abokanai na aiki nasa na Jigawa da na Katsina, inda suka yi tafiya zuwa Morocco domin ƙulla alaƙa da kuma halarta wani taro wanda ya bayar da dama aka iya fahimtar wasu daga cikin matsaloli na wutar lantarki. A yanzu gwamnatin jihar Kano ta amince za ta zuba maƙudan kuɗi a cikin wannan tsarin domin tabbatar da cewa an bunƙasa kamfanin, an tallafe shi, kuma ya farfaɗo, kuma ya samu sukuni na ci gaba da aikinsa don bawa al'ummar jihar Kano wuta da suke da buƙata.
A ɓangaren ruwan sha kuwa, an tanadi biliyan 3 da miliyan 3 domin samar da ruwan sha a wasu yankuna da biyan wutar lantarki da mai da injinan tace ruwa. A ayyuka da gine-gine kuwa sun fi samun kaso, inda aka ware sama da naira biliyan 9 da miliyan 8 domin gina sababbin hanyoyi da gyaran tituna, walda da hasken tituna da ayyukan kariyar ambaliya a birnin Kano.
Da girma kwamishina ya yi magana akan power policy da a yanzu aka samar, wanda kusan ita ce abin da ake cewa electricity policy, wanda ita ce kusan madubi da take ba da dama da za ta iya bayar da dama ga wanda suke da buƙatar su zuba jari a jihar Kano akan abin da ya shafi harkar wutar lantarki, su ga wannan document ɗin, su aminta da shi, su ga abin da gwamnatin Kano take da shi. So wannan su ne muhimmai kusan abubuwa da aka tattauna, sai kuma taya murna da muke yi ga mai girma gwamna na to ga kuma aikin gidan ruwa sabo wanda na faɗa a turanci a lokacin da ke jawabi na sabo na gidan ruwa wanda mai girma gwamna ya sa hale a gina a ƙaramar hukumar Rano, sakamakon lokacin da ya je wata ziyara Rano ya gani irin wahalar da 'yan wannan yanki suke fuskanta, kuma tuni majalisa ta amince da samar da sabon gidan ruwa wannan Allah ya da zai kawo ƙarshen dukkanin wannan matsalolin. Ɗaya a cikin abin da nake magana shine, kamar yadda kuka sani, mai girma gwamna saboda alaƙarsa da kuma kyakkyawan mu'amalarsa ta aiki ya sa shugaban ƙasa na Gini Bisau ya ba shi lamba wadda take mafi girma, wadda ita ce highest wato honor da ake ba wa kowane ɗan ƙasa a Gini Bisau. Ya aminta a ba mai girma gwamna Ali Abba Kabiru Yusuf na karramawa saboda irin karamci da mai girma gwamna ya musu, na yadda ya ɗau nauyin sama da kimanin mutum 50 'yan wannan ƙasar aka ba su scholarship za su zo Kano za su yi karatu don ƙoƙarin kyautata mu'amala da zumunci tsakanin jihar Kano da wannan Gini Bisau. Wannan abubuwa ne na alkhairi wanda mai girma gwamna ya yi, kuma abin alfahari ne gare mu. Na karanta irin award da aka bashi na girmamawa da muka samu daga wajen mutane daban-daban da hukumomi daban-daban.
Fatima Kabir Labaran Yakasai a labaran Rahma.